Subhanallah! Shin ko kun san wane hali Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa take ciki a yanzu? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa, bayan da aka hango ta inda ta haɗu da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, inda dai ta ke miƙa ƙoƙon baranta ga mutane, musamman ma 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood, da su taimaka mata su agaza wa rayuwarta, domin kuwa yanzu ba ta da uwa, ba ta da uba, kazalika ba ta da gidan da za ta zauna. To akan hakan ne dai muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Dr. Usaini Kano, inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa bisa halin da Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa ta shiga. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Na daina harkar fim daga yau, na daina harkar fim. Shekara ta 20 da wani abu ina harkar fim, amma har yanzu ba abin da ya tsina na wa kaina. Saboda dalilin da sa ce muku na daina fim, saboda halin da nake ciki. Tun ina haƙuri na kasa haƙura. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba mai taimako na. Ga ni ga 'ya'yana, ba mai taimakon mu. Wani zubin haka za mu kwana da yunwa. Wani zubin sutura ba da zan sa a jikina ba ni da shi. Kawai dai ai mutum yana ƙoƙari ne don ya rufa kansa asiri, kar a ce baya ƙoƙari, amma wannan abin ya kai ni bango. Ga rashin lafiya ta dame ni. Don Allah, don Annabi, ina neman taimakon jama'a, don Allah ku taimaka min ku fidda ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki saboda Allah da Annabi. Na farko, ba ni da mahallin da zan zauna yanzu haka ɗin nan. Ga 'ya'yana samari ba su da abin yi. Kullum haka muke karma karma mu samu, ni ko ni in ci ko su su ci, ni in haƙura dan Allah dan.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ‘yan uwa musulmi, dukkan wanda ya sani ya san yadda nake wato yaƙi da ‘yan fina-finai saboda wannan ɗabi'a tasu ta fim cewa haramun ne, ba wai don muna ƙin su don kasancewar su su ɗin su ba, a'a, aikin su muke ƙyama kuma muke ta addu'a da yi musu nasiha, imma da ruwan zafi ko da ruwan sanyi, duk dai don su bar wannan harkan a gudu tare a tsira tare. Saɓon Allah babu abin da yake kai mutum sai nadama. To ina so in yi magana akan wannan baiwar Allah wadda ta sarraha cewa shekaranta 20 tana yin fim amma bai tsina mata komai ba, tana fama da rashin lafiyan hawan jini da siga, ga ba sana'a, ga 'ya'ya. Wani lokacin ma saboda tausayi na uwa ita takan iya haƙura da abincin ta ba su. Allahu akbar! Duk wanda bai bi iyayensa ba, musamman iyaye mata, wallahi zai ɗanɗana kuɗarsa ranar alƙiyama. To ‘yan uwa musulmi, yadda ta sarraha cewa ta bar harkar fim ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda kullum tunani na mutanen nan su bar harkar nan ba ta da kyau, ba sai ta kai wa mutum ga nadama ba, ba sai ta kai mishi halin ya shiga damuwa ba. Tun da ƙuruciyarka da ƙarfinka tana yi daga harkar, kai haƙuri ka bari, ba alkhairi a ciki. To amma dai ko da yaushe bawa Allah mai karɓar tuba ne, baya makara matuƙar kana raye. To wannan ba ƙaramar farar dabara ba ce, kuma muna roƙon Allah ya sa taubatun nasuha kika yi, Allah ya sa tuba ne na gaske kika yi. Kada su yaudare ki ko su ɗan baki wani kuɗi ki ƙara komawa, wallahi babu alkhairi a ciki. Duk mutumin da kaga har ya iya fitowa ya sarraha wa duniya bayan shekara 20 yana yin wannan fim ɗin, ya kamata ku duba. 'Yan yaran nan, 'yan mata matan nan, ta ina su suke samun wannan kuɗin? Ga wadda ta yi shekara 20. Yanzu haka akwai wata Ladidi, ita ma ana cewa ba ta da lafiya, kuma ita ma tsohuwar fim ce an santa, da makamantansu suna nan da yawa. Kullum abin da muke gaya muku, muke cewa ku gane cewa Allah yana jarabtan wasu fa don ku ku ɗau izina ko aya da kuke da lafiya. To amma gashi na ɗaya bayan ɗaya jarabawa tana zuwa, ka rasa me yake damun su, ba sa ɗaukan shawara. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Na ce muku fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku dinga tuna duk abin da nake faɗa. To yanzu wannan dai tunda ta bar fim, za mu taya ta murna, mu mata addu'a. Sannan ina sarraha wa 'yan uwa musulmi cewa kamata in mutum ya bar wani saɓon Allah ya tuba da gaske, aka tabbata da ya tuba, ko da baya cikin wata matsala, yana da kyau a ce masu kuɗinmu da masu zuciya a taimake shi, 'yan uwa musulmi, a cece shi daga wannan saɓon Allah ɗin don kar ya koma. Shi sa Annabi yake cewa li ayyadiya bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humri na'am.
Annabi ya ce mutum ɗaya shiri ta sanadiyan ka shi ya fi alkhairi sama da a baka jajayen raƙuma. Ashe shiryuwar mutum ta sanadiyan ka ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka shi kanshi wannan Hassan Makeup da ya jawo ta ya tura wannan saƙon kuma zai je inda ya kamata. In ta samu mafita, ta samu lafiya, ta daina wannan harkar fim ɗin, ta samu nutsuwa. Na ji ta ce har mijin aure take nema. Wala duk da haka bata makara ba, za ta iya samun mijin aure ɗin ko da ta fi haka tsufa. To amma menene matsalar? Wannan saɓon Allah na fim shine duk jarabtan da Allah ke musu. Kuma muna roƙon Allah ga duk kuma wanda yake ganin halin zai iya taimakonta, ya kamata a ce ya taimaka mata, musamman aure ɗin zai taimaka mata wajen samun nutsuwarta. Ga ciwon suga, ga ciwon hawan jini, ga kuma harkan babu daɗi, ga yunwa, mai suga da yake da buƙatan wani abinci na musamman special, to yanzu wa zai dinga ɗaukar nauyinta? Kun ga irin abin da muke ta faɗa muku kenan. Da haka muna roƙon Allah, as'allahu al'azim rabbal arshil azim an yashfiki la ba'as tahuran insha Allah. Muna roƙon Allah ya baki lafiya. Ni kuma abin da nake ganin a daidai ƙarfi na zan iya, insha Allahu ni ma zan ba da gudunmuwata. Fatan mu Ubangiji Allah ya shirye ku. Duk wanda ya bar barna, ya bar fina-finai, ya bar wani saɓon Allah, to wallahi kamar yadda muke masa nasiha, to kuma za mu taimaka masa. Wannan shine. Da haka ko zakka ce ma a musulunci an yadda in ka cire ka ba wanda yake sabon tuba, ana da buƙatar wannan don a shajja'a shi, a motivating ɗin shi. Kuma muna fatan wannan baiwa Allah ta wa fim saki uku ba komai. Ki ji tsoron Allah idan an taimake ki, kuma in dai da gaske kika yi wannan tuban, wallahi Allah sai sama miki mafita. Domin Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri. Akwai su da yawa suna nan a ƙasa, wasu tasu tatace wannan ta fito fili, amma akwai ɗan fina-finan da yawa suna nan cikin damuwa da rashin lafiya. Don haka shi ma wani abin da Hassan Makeup ɗin ya jawo ta don a bayyana duniya halin da take ciki, shi ma Allah ya masa albarka, kuma Allah ya shirye sa, shi ma Allah ya sa ya ɗau darasi da izina ƙarƙashin abin da wato ainihin ya yaɗa tsakanin shi da ita na alkhairi. Da haka ƴan uwa musulmi, ba wai kawai a ji labarin ta a wuce ba ko a ta yaɗa ba, a'a, a yi ƙoƙari. Musulunci ta yi ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. In fim ɗinta ne ko maganganun za ku dinga yaɗawa, ko in ta wani abin laifi za ku yaɗa, amma ga alkhairi abin da za a taimaka a nuna ƴan uwantaka ta musulunci kun kasa yi. Ya kamata al'umma ba kawai a kalli bidiyon a liking a share ba a ta yaɗa zancen ba yana trending, a'a, a taimaka mata ɗin. Tana buƙatar ta ce gida da za su zauna, muhalli, abincin da za su ci, ‘'ya'yanta ko sana'a ce a jawo a ba su, ko ita ɗin a bata sana'ar da za ta kafu ta kula da kanta. Sannan musamman lamarin auren ya kamata don Allah a samu wani ya auri wannan matar. In ya aure ta, duka abubuwan za su fara samun sauƙi, za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Mu toshe wannan kafar ɓarna. Ya kamata ku sani, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ya kamata mu toshe wannan kafan ɓarnan. Ya kamata mu taimaka, ba wai iya ga magarin mutane ba, malamai ne, masu kuɗinmu ne, ko 'yan siyasa. Ya kamata a yi aikin Allah, addini ya kamata mu dinga ba. Ba wai kawai faɗa za mu dinga musu ba, muna musu wa'azi ba in sun yi ɓarna ba, a'a, mu taimake su in sun nemi hanyar shirya. Allah baya shiryar da mutum har sai ya nemi hanyar shirya. To tunda ta nema, mu taimake ta, kada masu saɓon Allah su yi nasara, su su zo su janye ta ko su ƙara mai da ita ruwa. Kuma ki ji tsoron Allah ya ke wannan dattijuwa ko 'yar fim, yadda kika bar fim ɗin nan ki bar shi har abada, wallahi Allah zai sama miki mafita. Sannan kina cewa dan Allah dan Annabi, wannan shirka ne, ki bari, ba a haɗa Allah da Annabi. Domin Allah ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, sai dai ki ce dan Allah dan Allah, ba a cewa dan Allah dan Annabi. Da Allah ta yi ko dai kina cikin halin rashin lafiya ne ko kuma a haka dai aka taso tun da ƙasar mu ta Hausa, amma shirka ne kawai ki dinga cewa dan Allah dan Allah. Kuma ni na alƙawari, ni ma zan ba da taimako na ta hanyar da ta dace, insha Allahu zan bi ta hanyar da aka hauta na ake sauka. Eh, wannan shine. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da shiryen mu gabaki ɗayan mu, ya kuma ba mu ikon gyara kurakuran mu gabanin lokacin mutuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka hangi Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa ta shiga wani hali inda duniya ta juya mata baya, bisa dai yadda aka ganta tana cikin wani hali tare da iyalanta, inda ta je take miƙa ƙoƙon baranta a masana'antar TikTok domin mutane su fito su taimaka mata.
Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,